Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta Allah online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kun tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan application ɗin zan muku bayani yadda mutum zai rinka samun point, ko kuma in ce kuma ka rinka samun kuɗi, kuma haka zo kai converting ɗinsu into airtime, ko kuma kai converting ɗinsu into cash, ka tura a cikin ko number ka ta waya, ko kuma ka tura cikin bank account ɗinka. So kamar yadda kuka sani, akwai wani application mai suna Sabi wanda ne bayani akan shi. So shi ma wannan kusan dai yana da irin kamanceceniya da Sabi, domin shi ma wannan application ɗin za ga cewa za ka iya kai saving abubuwa kala-kala na abunan ɗinka na yau da kullum, ko kasuwancinka ko wani abu. Sannan shi wannan da kuke gani, a cikin shi ana yin survey. Hanyoyin da ake samun kuɗi shi kenan, ana iya yin survey. In kuka duba nan wurin, za ka ga wani wuri inda aka rubuta "check out". Bayan ka zo ka yi registration da komai da komai, in ka taɓa wurin check out ɗin nan, za ka ga cewa za ka iya samun, ga sunan, za ka ga vendors review. In ka taho nan wurin kuma, za ka ga cewa gashi nan survey. So a wannan wurin survey ɗin nan, za ka ga cewa duk survey ɗin da ka zo ka amsa, za ka iya samun wani abu daga ciki. Kamar alal misali, za ka iya samun point guda biyu, point uku, point biyar, su kala kala dai, gashi nan, ya danganta da dai wani irin point ka samu. So hanya ta farko kenan wanda zaka iya ka tara kuɗi a cikin wannan application ɗin. So hanya ta biyu ita ce sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta invite. Alal misali, in ka taɓa shi kamar haka, so anan wurin za ka ga cewa idan ka zo kai referral ɗin mutum biyar, za su baka katin 500, wanda kuma wannan katin za ka iya ka cire shi ne a cikin wayarka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai dai ban iya cewa gashi minti kaza ne zai shigo, amma dai na tabbatar in dai ka cire shi lafiya lau a cikin wayanka, so katin zai shigo maka, ko da dai zai ɗauki wani lokaci ne, so zai shigo. Kamar dai survey, kun san Sabi, kusan cewa yana ɗan ɗaukar lokaci, wani lokaci kawai sai ka ga ya shigo, wani lokaci kuma bai ɗauka wani lokaci sosai. So wannan kenan. So hanya biyu kenan wacce zaka iya bi a cikin wannan application ɗin kafin ka zo ka iya samun kuɗi a cikin shi. So na farko, bayan ka yi registration da komai da komai, zaka ga wani wuri nan wurin inda aka rubuta "more" kamar haka, zaka taba shi kamar haka. So da kaga wannan wuri inda aka rubuta "more", in ka taba shi, za ka ga cewa zai buɗe maka irin wurare ne kala kala. So yanzu zan je in nuna muku yadda zaka yi registration. Bayan ka yi registration, yadda zaka ɗauki referral link ɗinka da komai da komai, ka zo kuma ka fara sharing. Bayan ka yi sharing, insha Allah kuma zaka zo, in dai mutum biyar ya zo yi connecting with your link, sannan kuma ya amfani da referral code ɗinka, so kai tsaye za su baka wannan point ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan ciki, ni wannan wallet ɗin tawa ina da 4.00 point, wanda a nan wurin cash kuma za ku ga ina da 0.00. So idan yanzu alal misali aka ce kai ma ka zo ka yi ka tara point ɗin haka, za ka iya kai converting ɗin shi into kati, ko kuma kai converting ɗin shi into wani abun daban. So yanzu kai tsaye dai kaga da zaran ka zo ka gama registration ɗinka da komai da komai, so duka zan gwada muku yadda zaka zo kai wani abu, kai setting account ɗinka, kai setting abubuwa dai kala kala, saboda yana da matuƙar amfani wannan abu nan ɗin. So yanzu zan gwada muku yadda za ku yi registration, yadda za ka yi registration na wannan application ɗin. Bayan ka yi registration kuma, yadda za ka yi filling komai da komai, sannan kuma ka zo ka fara ɗaukar referral link ɗinka kai ma, sannan kuma za ka iya kai referral link kuma kai survey. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin inda na aje link ɗin wannan a wannan application ɗin. While da mun je zan gwada muku komai da komai. So ni link ɗina na aje shi a cikin wannan WhatsApp. So amma dai zan aje muku link ɗin a cikin Telegram wanda kowa zai gan shi. Gashi nan, wannan shine link ɗin. So zan aje shi a cikin Telegram, kowa zai gan shi. Zan aje link ɗin, sannan kuma zan aje referral code ɗin wanda zaka yi amfani da shi idan ka zo, wanda kuma anan cikin ma za ka ga cewa ga referral code ɗin nan, wannan WH3JOL. So amma dai zan aje shi a cikin description shi ma na kasan wannan bidiyon tare da link ɗin. Sannan kuma zan aje link ɗin Telegram channel namu a ƙarƙashin wannan bidiyon. Sannan kuma zan aje link ɗin a cikin Telegram wanda shi mutum zai yi amfani da shi, zai kai shi Play Store, zai sauke application ɗin, sannan ya fara registration. So kai tsaye gashi nan wurin, yanzu zan taɓa kan shi, zai kai ni Play Store. Alal misali kamar haka, da ya kawo kana kawai sai ka danna install ɗin nan kamar haka. So da ya zo, za ga cewa wannan Rich sunan application ɗin kenan, Rich Expense and Spending Tracker Money Manager. Wannan shi application ɗin zai taimake ka ne, zai rinka duba maka cewa shin nawa kake kashewa duk kowane account gare ka, duka account ɗinka shi zai iya tattara maka cewa kana kashe kaza, kana kashe kaza, kana kashe kaza. So bari mu jira shi ya gama installing, sannan sai mu registration, kowa ya ga yadda ake yi. So kai tsaye za ku ga cewa yanzu ya gama installing. So da ya gama installing, sai ka zo ka taba wannan wuri inda ga rubuta maka open kamar haka. So zaran ka taba shi kamar haka, za ka ga buɗe maka, gashi nan Rich. So wannan shine sunan application din. Kawai zaka dan bashi lokaci ne ya gama. So duka nan zaka iya ka tsaya ka karanta duk abin da kake so in zaka iya tsaya ka karanta. So kai tsaye da ka gama, sai ka danna wannan accept din. Bayan ka danna accept, sai ka danna kuma accept again.
Ka danna allowed. So ya danganta da dai kai wace kalar waya ke gare ka, duk dai abin da ya buƙata kawai zaka danna mashi allowed. So a nan wurin kawai zaka zo ka sanya mashi create account, saboda yanzu kamar zan nuna muku yadda za a yi sabo ne. So ni na riga na yi creating, amma kawai zaka zo ka taba wannan wurin da aka rubuta create account, sai ka taba shi kamar haka. Da zaran ka taba shi kamar haka, zaka zo komai naka, sunanka, komai da komai naka, ka tabbatar da ka sanya shi daidai. Nan ka sanya sunanka, nan ka sanya sunan abun nan ɗinka. Idan kana da bank account, ka tabbatar da ka sanya shi daidai da yanda yake ga bankin ka. Nan ka sanya country code Nigeria kamar alal misali haka. Nan sai ka zo ka zaɓi number wayar da zaka sanya da komai da komai. Da zaran da ka cike wannan abubuwan, sai ka zo nan wurin sai ka taɓa create account. So yanzu alal misali zan dan so alal misali kamar haka, kun gani na cike komai da komai, na sa suna, na sanya mai, na sa komai. Kawai sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka, inda aka rubuta nan. So da ka taɓa nan, kawai sai ka zo wannan wurin ka taɓa create. Za ka taɓa nan wurin create, za ka ɗan bashi lokaci. So ni saboda na riga na yi, kun ga suna gaya min cewa user already exist. So bari in ɗan sanya wani inda zai bani dama in wuce domin ku gani. Yawa, so kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan ya nuna min "Welcome Abdulkarim Hamza Ritual". Gashi nan dai za ku gani, "Understand and master your finance, access loan responsibility plan for". So wannan application din yana da matuƙar amfani kala kala, wanda kuma zai iya taimaka mutum ta wurin abubuwa da dama dai. So amma dai mu yanzu za mu yi amfani da shi ne ta yadda mutum zai iya samun wannan credit din da sauransu. So duk wani amfani da zaka ƙara yi, kai zaka iya kawai ka tsaya ka kalla ciki da kyau ka ƙara amfani da zaka yi. So amma dai kawai sai ka danna continue after nan wurin. So idan ya kawo ka nan wurin, ka tabbatar da nan wurin zaka sanya referral code din mu, saboda idan baka sanya referral code din ba a nan wurin, so duka wannan abubuwan da nake gaya muku cewa zai kasance you are on your own, wato kamar kai kana kanka da kanka ne. So zaka ga cewa sai ka sanya referral code ɗin nan, sannan kuma zaka ma iya wucewa. Idan baka sa referral code din ba, so ba zai wuce ba. So yanzu zan sanya referral code din kowa ya gan shi, sannan kuma da shi kowa zai yi amfani. So ga referral code din, wannan shine referral code din wanda gashi nan, wannan WH3JOL, kuma dukan su da capital letter za a rubuta su. So wannan shine referral code din. So kai tsaye da ka sa referral code din, kawai sai ka danna wannan wurin go to dashboard. Alal misali kamar haka, "How did you hear about?" So nan wurin zaka duba ka gani a ina ka irin kamar a ce ina ka samu labarin wannan. Wannan duk ba wani abu ba ne, kawai zaka iya ka taba social media kamar haka, kawai sai ka taba shi kamar haka. Da zaran ka taba shi, kawai sai ka taba wannan wurin go to dashboard. So da ka zo dashboard, zaka ga cewa dashboard ɗinka ya buɗe kamar haka. So za ka wai gashi nan wurin, zaka ga cewa "Hi Abdulkarim". So kamar dai tunda sunana ne, abin da na sa kenan. So zaka ga cewa gashi nan wurin. So a nan wurin zaka ta ganin gashi nan, zaka zaɓi me kake so a nan wurin, sai kawai ka taɓa starter ɗin nan. Da zaran ka taɓa starter, so ga nan wurin zaka dan bashi lokaci, zaka ga nan yana wani expanding. So da zaran ya gama expanding, zan nuna muku after ya gama expanding kuma me ya kamata ka yi domin ka zo kai ma ka ɗauki referral code ɗinka ka ba mutanen ka. Kuma da zaran mutum biyar ya yi registration a cikin da referral code ɗinka, so za su baka 500 naira, wanda 500 naira ɗin kuma za ka iya converting ɗin shi into credit card. So da zaran ya gama duka gaba ɗaya nan, so duk abin da ga dama na wurin zaka iya ka taɓa. Duk inda ka taɓa, insha Allah zai kai ka cikin community ɗin da zaka je ka fara wannan abu nan ɗin. So yanzu abin da ka yi a nan wurin, kawai kana iya ka taɓa wannan wurin inda kake gani nan wurin, gashi nan wurin "Check out the book companion book", kawai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, za ga cewa ya fara ya buɗe maka nan wurin. So idan kana so ka duba haka ko ka samu survey ko baka samu survey ba, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ga rubuta nan "Check out". So in ka taɓa su kamar haka, za ka gan su nan wurin, za ka ga akwai details kala kala. So idan ka zo sai ka taɓa wannan wurin inda ga rubuta survey kamar haka. So a nan wurin za ka ga cewa "You have no pending survey at this time." Oh, so ka gani yanzu cewa ga survey nan guda uku. So nan idan ka zo kai duk survey ɗaya, idan ka yi duk survey ɗaya, idan ka zo alal misali ka zo ka ɗan ka ce check survey. So idan ka zo ka ansa questions ɗin, kawai dai zaka iya ka zaɓi duk abin da kawai ya dace ka zaɓa. So idan ka zazzaɓa duka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, komai ka zo kawai ka duba ka zaɓa. So da zaran ka zaɓe su ɗaya bayan ɗaya, kawai sai ka zo nan ƙasa gaba ɗaya, in nan wurin zai nuna maka 100%. Idan yana maka 100%, sai ka dawo nan ƙasa gaba ɗaya. Da ka dawo ƙasa gaba ɗaya, ka danna, zai maka review. Da ka yi review, kawai sai ka danna next. So zaka kawai ka yi survey, sannan kuma zaka ga sun baka point. Akwai point din zaka ga sun baka, wanda wannan point din idan kana tara shi, shi ma za ka gan shi nan wurin yana counting. So bari nan ya buɗe, za ku ga inda za ka ga yana counting. So idan kana tara so point din a nan wurin, za ka ga point ɗinka yana counting. So sannan kuma nan wurin idan kuma ka zo kai, za ka iya ka recharging ka sanya. So amma kaga to mu muna da buƙatar ya za kai ka zo kawai ka samu kyauta ne, so ba tare sai kai wani abu nan ba. So idan ka zo nan wurin, za ka tara wannan point din. Da zaran ka tara shi kuma, za ka iya ka converting din shi, ka cire shi into ya je maka a irin azin, kamar ya ce ka a ya je kati. So idan kana so ka ɗauki referral code ɗinka kuma, wanda referral code ɗinka shine za ka yi amfani da shi domin ka ba mutanenka So nan zaka zo wannan wurin, a nan wurin zaka zo wannan wurin management, manage and or invite friends, zaka taba shi kamar haka. So da ka taba shi kamar haka, nan wurin zaka ga cewa zai bude maka nan, sai ka taba shi kamar dai ka taba nan wurin, gashi nan wurin haka. So da ka taba shi nan wurin zai bude maka nan, zaka ga cewa ya kawo maka inda referral code ɗinka yake. Wannan shine referral code ɗinka kai ma wanda zaka ɗauka ka raba ma mutanenka. Sannan zaka zo ka danna wannan wurin, shine wurin invite. Idan ka taba shi kamar haka, so zai baka dama kai copy din abin ɗinka. So da kai copy, sai ka ba mutane. Wannan shine referral code ɗinka. So insha Allah haka za ka yi, wanda idan kai haka za ka tara katin ka mai matukar yawa. Sannan kuma idan ka tara, za ka iya kai ga da ka tara kamar alal misali haka, so za ka taba a cikin nan ɗin kuma a nan ciki ɗin za ka taba shi kawai kamar haka. Kana taba, za ka ga ya buɗe maka, gashi nan. Kaga in da kana token ɗin nan, za ka ga nuna maka ko nawa gare ka. Sannan in kana da cash nan wurin, shi ma zai nuna maka ko nawa gare ka. So kai tsaye da zaran da ka kawo kowane, za ku ga cewa nan ƙasa gashi nan wurin running out of airtime, za ka iya kai saye ka maida shi airtime, ko kuma mostly za ka ga dai airtime dai ake maida shi, ko kuma in nan wurin za ka iya ka maida shi a kuɗi. So amma dai gaskiya airtime ɗin shi dai ne aka fi maidawa. So insha Allah a haka kowa zai yi in dai haka bi wannan steps ɗin da muka yi. Na san insha Allah kowa zai samu wannan abun. So insha Allah idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zaran mun ɗora. Mun gode.